Jama'a, salamu alaikum, sunan Abdulaziz Adili Turga taktun labaran duniya, kuma zan fara da Jamus, inda Olaf Scholz na jam'iyyar Social Democratic ya isa hedikwatar jam'iyyarsa bayan nasarar da ya samu a zaɓen shugaban gwamnatin Jamus. Bari mu leƙa Yemen, inda gidan talabijin na ƙasar ya ba da rahoton cewa wasu makamai masu linzami biyu sun afka gidan gwamnan Marib a ranar Lahadin da ta gabata, inda suka lalata wurare da dama. A San Marino kuma, kashi 77 cikin 100 na masu kaɗa ƙuri'a a ranar Lahadi ta gabata sun zaɓi yin watsi da wata doka da ta shekara 150 ta haramta zubar da ciki. Bari mu leƙa Kenya, inda ɓangaren yawan buɗe ido ya yi asarar dala biliyan 1 na kuɗin shiga a bara sakamakon illar cutar COVID-19. Da ƙarshe kuma sai Kosovo, inda aka sake buɗe makarantu a yau Litinin bayan da aka jinkirta buɗe su sama da wata guda saboda ƙaruwar cutar coronavirus.